Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijinmu mahalicci, mai kowa mai komai, mai kyauta mara iyaka da baiwa da ba su da haddi. Allah, ka ƙara mana baiwarka da kyautarka da ni'imarka, kai mana arzikin gode ma ni'imar da ka bamu, saboda Allah ya ce in kun gode zan ƙara muku, in kun yi butulci to azabata mai tsanani ce. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Yan uwa masu girma, ta a wannan Juma'a mai albarka ta yi magana ne kan abin da ake kira ƙa'ida. Mece ce ƙa'ida ne? Ai ko da Hausa mukan ce ƙa'ida. Misali, ai shi ƙa'idar shi da safe sai ya karya da koko. Ƙa'ida ka ce, ma'ana tsarin da baya canzawa ita ce ƙa'ida. Ƙa'idar wuta tana ƙuna, ba ƙa'idar ta bace a ce a sa wuta a ji sanyi, in ba mu'jizar Annabi Ibrahim bace kuma wannan. To ina take yanzu? Ƙa'idar ci sai an ƙoshi. Ƙa'idar idan maƙogoro ya bushe katakau, ba shi ruwa zai jike. Wannan ana kiransu abubuwa ne da ba sa canzuwa a rayuwa. Haka kuma ƙa'ida ce a rayuwa, mai ƙananan shekaru zai girma wata ran. Ba mai shekaru 70 ne yake koma ƙasa, a'a, ba ƙa'idar Allah ba kenan. Sunnar Allah ba ta canzawa. Ƙa'idar rayuwa, ba da bazara ba ne ake noma, da damina ne. Misalai da yawa. Ƙa'idar Ubangiji, taurari a samaniya ake ganin su, ba ƙasa ba. In ka gan su a ƙar, to reflection ne, abin da reflection, yani ruwa ne aka sa aka gani, amma ba suna samaniya. Ƙa'ida ba ta canzawa. To waɗannan ƙa'idodi akwai su baje-baje a shari'ar Musulunci. In ka san su, za ka hutar da kanka wahalhalu da yawa. Daga cikinsu akwai da ake kira ƙa'idodi wato na gama gari. Misali, kulliya. Misali, Bahaushe yana da ƙa'ida shi mata gama gari. Yakan ce kowane gari da nisan shi akwai na gaba da shi. Haka abin yake yi. Yakan ce kowace rana akwai wata gabanta. Ka ƙa'ida ce. Inda za a mai da Arabiya, sai ka ga fitar da ilimi mai tsadan gaske. To dangane da muhimmancin haddace ƙa'idoji, babban malami Nasir Sa'adi yake faɗa a littafin nashi wanda mun sharhin sa nan tare da ɗalibai, yake ce: fahris ala fahmika lil qawaidi jami'atil masail shawaridi fatartaqi fil ilmi khayra murtaqan wa taqtafi subla alladhi qad wufiqa. Mana ya kai ɗalibi, ka zama mai himma wajen kiyaye ƙa'idodi waɗanda suka tattaro maka matsaloli da yawa, sai ka ɗaukaka a fagen ilimi mafi ɗaukakan zango kuwa, kuma sai ka yi koyi ka bi hanyar waɗanda Allah ya datar da su. Allah ka sanya mu cikinsu. Ƙa'idodin akwai kulliya. Ƙur'ani misali, Allah ya faɗa a sura mai lamba 55, aya mai lamba 26, Suratul Rahman, ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda ke ban ƙasa zai ƙare. Haga wannan kulliya ce ƙur'aniya. Duk kana da imani, ba shi da imani, duk sai mutuwa ta rafke kowa. Ƙa'ida ce kawai. Kullu man, hadda aljannu kenan, hadda mala'iku in lokacin su yi. Kullu man, wannan kulliya kenan. Na biyu, ya faɗa a wurare uku, sura ta 3 aya 185, da sura 21 aya 35, da sura 29 aya 57. Duk a ciki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Wurare uku a Qur'ani. Kowace rai Sai mutuwa. Kenan ba sai ran mutum ba, ala akuya ta mutu, ai nafsin ne ita ma ai. Ba ma su ba, ai kana gani bishiya tana mutuwa, ai nafs ce ai. Na'am, kullu nafsin. To wannan misalai kenan na kulliya guda biyu daga Qur'ani. Amma daga hadisi, misali ainihin kullu bid'atin dalala. Duk bid'a in dai bid'a ce to bata ce. Kar kai mata kwaskwarima, in ta amsa sunan bid'a to bata ce, in ji manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To yanzu ga wasu daga cikin ƙa'idodin. Ƙa'ida ta farko tana cewa kullu muharramin li haqqillahi la yurtakabu intiqama. Kullu muharramin li haqqillahi la yurtakabu intiqama. Ma'ana duk wani abu haramtacce to ba ɗaukan fansa da shi. Duk abu da Allah ya haramta saboda haƙƙin Allah ne, to ba amfani da wannan a ɗauki fansa. Kamar yaya? Ga bayani. Giya haramun ce, duk mai imani ya san haka. To kaddara sai wani saboda ja'irci ya danna wani ya ɗura mai giya ɗin, shi kuma ce to wallahi sai na rama, shi ma ya so giya ya ɗora mai, ce ai na rama. A ba a haka. Kullu muharramin li haqqin la yurtakabu intiqama. Duk abu da aka haramta shi to aka yi maka, to baka amfani da shi don ɗaukar fansa. La, shari'a ta rattaba hukuncin wannan abin da aka yi ba kai abin da ka yi ba. Da fata an gane. Ka'ida ce zahabiyya, shi yasa ce faharis ala fahmika lil qawaidi jami'atil masail shawaridi. Mutum ne a'udhu billah yayi zina da ainihin ta kusa da wani, na'udhu billah, sai ka ce to sai ya rama, shi ma yayi zina kin. Allah ya akhi karim, zina haramun ne dan kare haƙƙin Allah. Kullu muharramin la yurtakabu mithluhu intiqama. Duk abu haramtacce don tsara haƙƙin Allah, to ai ba a kuma yin wannan abu ɗin intiqaman saboda revenge, ɗaukan bas. La la la. Wani ya sace min kuɗi, zan je mai sata. La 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 la. Ga ƙa'ida: kullu muharramin li haqqillah la yurtakabu mithluhu intiqama. Wannan ƙa'ida ce ta shafi kowane abu ka kalle duk inda abu haramtacce ne. Ah, yanzu misali in sata ce, ai ba za ka yi sata ba. Shi an ce a yanke mai hannu, kai mafa sai a yanke maka. Da ya yi sata, Allah ya ce ɓarawo me ya ce? Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Al-Ma'ida kenan, sura ta 5 aya 38. Kenan ba kai ka je kai abin da ya aikata ba, saboda kullu muharramin li haqqillahi la yurtakabu mithluhu intiqama. Qa'ida ta biyu: kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin mai finnar. Dukkanin biɗa bata ce, kowace irin biɗa Annabi ya ce bata ce, kuma kowace ainihin bata tana wuta. Biɗa kuma shine duk wani abin da babu dalilin yin shi a shari'a. Sai wani ke cewa to ai ba duk abin da Annabi bai yi ba ne dan an yi ya zama biɗa. Sai muka ce wannan magana magana ce ta batattu, bata ce. Na'am. Barakallahu fikum. Ma'abota ilimi na cewa abinda Annabi ba iri biyu ne. Akwai abin da bai yi shi ba, kuma wannan abun ya halatta bai yi shi ba. To rashin yin shi dan kai kayi ba laifi ba ne, dama halal ne, kuma dalilin yana nan. Misali, akwai irin abincin da Annabi bai ci ba a zamanin shi, kuma ya halatta a ci. To baka cewa tun da bai ci ba haram. La la la. Abin da bai yi ba iri biyu ne. Akwai abin da bai yi ba na halal, akwai abin da bai yi ba ana neman lada gun Allah na ibada. So kar kai cakuɗe.
Akwai almatrukul adi da almatrukul ta'abbudi. Abinda bai yi shi ba na al'ada baka magana. Al'adanmu Musa Zanna Bukar, sai ka ce an baka hadisi akai, ai ba za ka samu ba. Na fata an gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ci naman damo ba, haramun. Ya ce a'a, ban taso na ga a ƙasata ana ci ba, so in ka ci khalas. Amma abin da ya bar shi, abin da a iya neman lada da sunan ibada, in ka yi shi kai bid'a. Maulidi, ka ɗauki misali, addu'ar uku bayan mutuwa, da addu'ar bakwai, da addu'ar 40, da ta shekara. To shikenan, uku, bakwai, shekara. Bayan shekara shikenan an dakatar da addu'a, mamaci ya ji da kanshi ko? Haka shirme ne wannan. Na ɗauka shi wanda ya mutu daga cikin bal abin da yake buƙata a roƙa mai Allah, saboda wata gawar inda za ta samu dama ta yi maka, ta yi mini, ta muku magana, da kila ka daina bacci. Shi bawan Allah, mintin ka 5 da Allah ya min addu'a saboda toshe abin da nake ciki. La ilaha illallah. Allah ka rufe asirinmu a ban ƙasa in muna cikin ƙasa ɗin, da lokacin fita daga ƙasan, ya rabbal alamin. Saboda haka da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kullu bid'atin, duk abin da shari'a ake magana, kar ka yi mutane cakuɗe. Saboda haka duk wata bid'a bata ce, baka cewa kaza kaza, la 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 la. Ɗaya kenan. Na biyu, yu'ta lil wasilati hukumul ghaya. Sila, ana ba sila hukuncin tikewa. Kamar yaya? Bayani gwari-gwari, duk wanda zai je aikin hajji, abin da ya kai shi Makka ɗawafi ne da sa'ayi da tsayuwa Arfa. Ba wai ganin gine-ginen Makka ba ne. In wannan ne kila akwai a Najeriya. To me kai shi wannan ibadar? Ashe ita ce wajibi. A to in dai wannan ibadar ce wajiba a kanka, to me naka na hawan jirgi? To me naka na hawan jirgi? Me naka na tafiya a ƙar in zaka tafi a ƙarne? Sai suka ce domin wannan ita ce sila zuwa ga sauke wajibi. To in dai koyin ibadar wajiba ce, to in tashi in tafi, ita ma tafi ta zama mai wajiba. To ashe hukuncin dalili ana ba shi hukuncin tikewa. Tikewa a nan shine goal, ita ibadar din. Alasa an gane. Ɗalibi a jami'a ya samu kwalin shi na digiri shine abin da yake nema a wurin. To me na shi na rubuta jarabawa? Eh, saboda ita ce hanya zuwa ga haka. Samun kwalin wajibi ne, rubuta jarabawa wajibi ne. Wannan ka'ida ce a rayuwa kawai. Duk mayunwaci shi makasudin cin tuwo yunwa ta tafi. To me nan shi na wahalan yanko loma? Ya bar loma mana, ya je koshi mana. Ba zai yi ba. Sai mu ce lil wasilati hukumul ghaya. Burinka ka samu kanka a Abuja yanzu, to zauna a gida ka dinga ce Abuja, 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 ba inda zaka tafi wallahi. Ashe kuwa wasila, sila a nan shine kawo mota. In kuma zaka yanki tafiya a kafa ne, to bismillah, tafiya a kafa din misali. Ma'ana ka'ida ce wannan. Gwari-gwari suna cewa kullu ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da tilas ba za ta yiwu ba sai da shi, shi ma zama tilas. Haka duk abin da haramun ba zai yiwu ba haramun sai da wani dalili, shi ita wannan ta zama haramun. Haka ne. Idan misali karo ta yi zina, ba zai yiwu ba sai an ba ta ɗaki, to haramun ne ka ba ta hayar ɗaki, saboda wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Wannan ita ce ka'idar. Kiyaye su a shari'a na baka sauƙin al'amura da yawa. Fahris ala fahmika lil qawaidi jami'atil masail shawaridi fatartaqi fil ilmi khayra murtaqan wa taqtafi sallallahu qad wufiqa. Ji Nasir Sa'di. Ka'ida ta uku ko ta huɗu: inna ghalabata dhanni kafiyatun fi at-ta'abbud wal amal.
Wato rinjayen zato ko ƙarfin zato ya isa ya baka dalilin aikata ibada. Kamar yaya? Kowace in na gaya muku da Hausa za ka ji ta a sassarƙafe ne, sai da bayani. Ƙwarin zato dalilin yin ibada ne. Haka mu'amala. Ma'ana ba duk zato ba ne Allah ya kore. Abinda Allah ya ce, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. Sashin zato laifi ne, ba duk zato ba ne. Ga misali gwari-gwari, sai ga wani mutum ya taho yana, "Jama'a, ku yi min rai, ku yi min rai," kunninsa a reɗe, zai faɗi, jini na zuba, a'udhu billah. Kuna gani sai ka shiga gida, shiga gida, sai ku kulle gidan. Bayan minti 3 sai ga wasu malam sun zara ido da takobi da wuka, ina yake? Kaga ai ba ku san me ya faru ba, amma halin da kuka samu kanmu ciki a yanzu dole ya gina muku zato mai ƙarfi cewa to suna so ne su halaka shi. Haka ne, saboda dalili suna kiran shi circumstantial evidence, yani dalili na zamani. Sai kuka ce da su, ayya, ai mutumin ya juya ya koma. Kaga ba gaskiya kuka faɗa ba, amma shari'a kun yi daidai, saboda ku zahirin abin da ke gare ku za a halaka shi ne. To amma ka sani shi ma kisa yayi, za a ɗauki fansa ne. Duk da haka ba a kama ku da laifi, saboda ku a nan wa ma shahidna illa bima alimna ne, wa ma kullu ghaibi hafizin. Abinda muka sani kenan, abin da ya zo daga baya kuma wani abu ne daban. To kaga wannan ƙwarin zaton zai ba ku dama ku abin nan. Wani dan Allah ina son in yi mu'amala da wani harkar kasuwanci, me ka sani game da shi? Sai ka ce, to ni abin da na sani, zato na game da shi kashi 70 cikin 100 mutumin kirki ne, ai aiki da wannan. Amma gaskiya kashi 20 cikin 100 lalatacce ne, ai aiki da wannan. Saboda wannan ƙa'idar, inna ghalabata dhanni kafiyatun fi ta'abbudi wal mu'amala ko wal amal. Da fatan gane ko? Da hadisi ce iyyakum wa dhann, ana nufin zato mara kyau ake nufi. Ƙa'ida ta gaba takan ce laisa kullu ma ya harumu bil wasfi ya harumu bil asl. Inna taharima bil asala, ko kuma inna halala bil wasfi la yakunu halalan bil asl. Ma'ana ba duk abun da an gane ya halatta da asali ba ne yake halatta kuma a reshe. Kamar yaya? Ga misali, kowace ƙa'ida misali ke fayyace ta. Bikin aure an yadda a yi murna, har ma a kaɗa dundufa, har ma a yi wargi da wasa da bai shallake da'irar shari'a ba. Sai wani ce, apto, tunda an yadda a ɗan yi wasa saboda aure, bari mu je mu gayyato DJ. Kowa ya DJ haka dai ake faɗi, ya zo ya yi kiɗa, maza da mata su haɗu a cakuɗa ana rawa. Ya kafa maka dalili, ai asalin shari'a murna lokaci. Muka ce ƙwarai da gaske, amma kai wannan reshe ne na asali, ya fita daga asalin. Da haka suka ce laisa kullu ma kana halalan bil asli yakunu bid darura halalan bil wasfi. Da irin wannan wasafin naka ya fita daga hanya. Ƙarƙashin wannan zaka tura dukkan abubuwa da yawa na barna. Allah ya sa an gane. Ba duk abin da ya halatta da asali ba ne yake halal da reshe ko da wasafi. Asalin mutum ya wasa da matar shi, sai kawo ta titi suna kokawa, wai a wasa muke yi, saboda asali wasa. Sai muka ce, wannan bawan Allah, me kake cewa ne? Wannan reshen naka sabon Allah ne. Ba maka inkarin matarka ce, amma wasan na ai ka san da mahallin shi ai misali. Da fata an gane ko? Sannan kuma ƙa'ida ta gaba tana cewa inna ta'athira salbiyya lil ma'azuni yadhhabu sudan. Ƙa'ida ta shida, inna ta'athira, wasu kan ce inna al'athara as-salbiyya lil ma'azuni yadhhabu sudan. Tasirin matakin da aka yadda ka ɗauka in ya haifar da ɓanna, wannan ɓannan ta tafi saka yau. Kamar yaya?
Mutumin da aka tinkare shi za a halaka shi, ɓarawo, an baka izini ka kare kanka. To na shine al-ma'zun. Garin kare kai sai ka kashe shi, ka kashe banza. Shine tasirin abin da aka ba da izini in ya haifar da ɓanna, ɓannar ta tafi saka yau. Hadisi ya tabbata, duk mutumin da yake ɗaki, ɗakin shi ya kulle taga, sai wani ya buɗe ya ga tsiraicinsa, in ya ɗau dutse ya fasa masa ido, an fasa idanun banza, zai ta makanta shi. Saboda me? Innal athar salbiyya lil ma'zuni dhahaba sudan. Haka malamai suka ce, inda mutum ana kokawa da shi, kokawa kake so kake ka kada shi ya kada kai, na'am, kawai sai ga to bari ya masa mugunta, sai ya gaba mai hannu, shi kuma garin fincike yatsa sai cire masa haƙori, haƙorin banza kenan. Saboda me? Tasirin abin da aka baka izini ne. Wannan yana da misalai da yawa a rayuwa. Sanin ƙa'idodi na fidda kai daga mushkila. Fahris ala fahmika lil qawaidi jami'atil masail shawaridi fatartaqi fi ilmi khayra murtaqan wa taqtafi subul alladhi qad wufiqa. Sai ƙa'ida ta gaba tana cewa al'adatu muhakkamatun. Wannan warware ce ai. Al'ada ta mutane in mai kyau ce ana aiki da ita. Duk al'ada in dai ba haram mace ai aiki. Yanzu misali, mu a ƙasar Hausa al'adanmu ne ɗaurin aure ba farfesu ake kawa ba, dabino daga baya ya zo a dai wannan ƙasar. Abin da ake kawo shine mai goro. To ba za ka zo ka ce ya jama'a goro biɗa ne ba, sai mu ce a ba daidai ba ne dan uwa, sai an baka ayan goro ba za ka samu ba. Amma dai al'adar mutane, al'adatu muhakkamatun, convention na mutane ana aiki da shi. Har suna cewa ma adatul balad kas sunnati, wai al'adar mutanen gari kamar sunna, ai kama suka ce ba sunnan bace, kama da wani bata wani. To wannan muhimmin lamari ne. A al'adar mu in za a yi ɗaurin aure ba uba ba ne ke zuwa ya ce na zo, zai tura wan shi ne ko kanin shi. Al'ada ce mai kyau saboda haɓaka zumunta. A al'adar mu ƙani yakan kira wa yaya, ai baka da nassi, amma al'ada ce mai kyau. A yanda muka taso, amarya kan kira kishiya mai yaya. Suna yi yanzu ko ba sa yi, Allahu a'lam, amma muhimmin lamari ne. Al'adar Bahaushe in za a tafi unguwa za ga ainihin babba shi ke gaba, haka suke yi ne bi haka zar saboda mutuntawa. To shine al'adatu muhakkama, al'adar mutane in ba mara kyau ba ce. Mun taso a ƙasar nan tamu akwai al'ada in za a yi mace aure sai a ɗora ta akan turmi, ƙirjinta a fili da goro a bakinta. Al'ada ce amma mara kyau, ƙazama ce, da haka babu ita yanzu a iya sanin. Ango in aurar da shi akwai wanda sai kwana 7 baya sallah, wai shi ango ne. Kuma ran da zai je ɗakin amaryan sai a raka shi, a je ɗakin amaryan kuma sai jatun ga yana wallahi ba zan shiga ba, kuma ƙarya ne yana son shiga. Ayi ayi ya ce sai an tura shi da ƙarfin cinto a ɗauke shi, a'udhu billah, a ɗora akan gado sannan tafi a ba su. Wannan maguzanci ne wannan misali. Al'ada mai kyau ana aiki da ita. Daga ciki akwai al'adu wanda wasu su ba su da kyau. Wasan gari da gari, misali ka ce Kano da Zaria, al'ada ce, in akwai zumunta ciki da kyau, in babu a bashi, amma akwai sada zumunta. Ka ce Fulani da bare-bare, zumunta ce. Wasan jika da kaka, to sai dai akwai, na taɓa jin wani jika wai yana gaya makakan shi, kai tsawon nan ka kika mutu ka tafi. Kaga wannan ja'irci ne. Ya za ka ce da shi ya ƙi ya mutu? Ai mutuwa ba hannun wani take ba misali. Haka wasan ƙanin miji wani haramun ne, la yajuz, ko da dai al'ada ne. Al'adatu muhakkama idza kanat al'adatu jamilatan. Mara kyau sai ka bar ta gefe. Wannan ma ka'ida ce. Abinda sun kai ƙa'idodi wajen fiye da 1000 da wani abu, duk malamai sun rubuce su, Saboda sauƙe maka abu. Kuma wannan muhimmi ne ga duk alƙalin da zai shari'a. In ya quoting principle ƙwaya ɗaya, sai ya tafi da matsaloli da yawa. Shi yasa malam ya ce yi ƙoƙari ka haddace ƙa'idodi, za ta tara maka awa da yawa. Ko a lissafi ne akwai ainihin principle a lissafi, a kimiyya akwai, ba abin da ba shi da ƙa'ida a rayuwar. Sannan ta ƙarshe, yaƙini shakka ba ta kore shi. Wannan ƙa'ida ce, al-yaqinu la yazalu bi shakk. Ga misali, idan mutum yayi alwala zai yi sallar azahar, bayan alwalar sai fara kokonto ko ta warware ba ta warware ba. Dan kana da yaƙini kai Allah sallallahu alaihi, kana da yaƙini, yanzu shakka kake, to wannan shakka ba za ta kore yaƙini ba. Ko da dai mun taso ana cewa wanda ya shakka shikenan ya sake sallan shi, babu dalili kan wannan magana. Muddin ina da yaƙini ne Allah sallar azhar ba ta warware ba, ban shiga ban kewaya ba, ba bacci ne ba, kaza kaza kaza, ka tsaya kan asalinka har sai ka samu yaƙini. Abokinka sunan shi Dawudu, yayi tafiya ya bar Kano, sai aka ce da kai ai Dawuda nan da ka sani fa ya canza suna zuwa misali Zaidu. To kar ka bar abin da ka sani sai ka samu dahir. To in ya bugo maka ce na can, to ka amma dan an faɗa shine suke cewa ya kai ma kakan ce ya zan bar dahir da Hausa. To akwai wannan addini. Waɗannan daga cikin ƙa'idodi kenan. Allah ka amfanar da mu da su da yawa. Tsokaci na, wai a dalilin ƙoƙarin canza kuɗi, redesignation na naira, akwai wasu, Allah shirya da su, wai sai su zo da sababbin kuɗi. Wani ce da ni, malam, sai su zo da naira sabuwa dal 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 dal, misali 50,000, su ce ka ba su tsofaffi 57,000. Wallahi haramun kuke ci, wallahi sabon Allah kuke yi, riba kuke ci. Tare da mun samu labari DSS sun ce to kun kyauta, ku ɗau mataki a hana, ko da ba don Allah ya hana ba ne kuka ce a hana ɗin, to amma dai dokar ƙasa ta hana. Kuma kai musulmi muna cikin bala'i da fitintunu iri-iri, a sake jawo mana fitina. Yanzu muna cikin wahalar mai, ga wahalar aljihu ya bushe katakau. Yanzu nan duk kasuwa in kaje sai ga wuri ya zama shakololo shafalfal. To babu kuɗin. To yanzu da ƙi da so masara ta yi ƙasa, wa ya gaya mata? Abinci ya fara karyewa, ita kanta dalar ma ta yi ƙar, inda wani ke gaya misali. To waɗannan abubuwa ne da ba su da daɗi. Babu kuɗi, babu tsaro, don ba za ka tsaro ya kan kama a Najeriya ba tukun. Allah dai ka tsare mu kawai. Sannan kuma babu mai, sannan mu zo mu je mu kama fitina. Wai ka ce in kana son sabo kawo kaza ƙasa, kuɗi da kuɗi kai bambanci, wallahi riba kake ci. Kuma ka sani Allah ya ce masu cin riba ranar tashin kiyama za a gane su da farfadiya ne, haka Allah ya faɗa. Karanta Baƙara aya 275: allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Haka Allah ya ce masu cin riba ran tashin kiyama za a gano su suna tashi sai su faɗi. In kana son wannan cin mutuncin ya faru gare ka, to ci mutuncin kanka tun daga duniya. Baka cewa malamai sun yi ƙasa a gwiwa wajen gaya ma gaskiya. Allah ka samu gane gaskiya, gaskiya ba mu ikon binta, ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha. Allahumma rabbas samawati as-sab'i wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, faliq al-habbi والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان، نعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين وأغننا من الفقر يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.